La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد شبا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah, lamarin da mai girma ne. Har yanzu muna nan abawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Abawa Rasulullahi, ko ba ku ji ba ne har yanzu? Abawa Rasulullahi, iyayen manzan Allah, fil janna, suna aljanna. Wannan littafin at-ta'zimu wal minnata fi anna abawa Rasulullahi fil janna. Kai, magana ta yi daɗi ba malam, tun kakanninmu suka kai difa'i ga iyayen manzan Allah. Wannan waye? Jalaluddin Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abubakrin As-Suyuɗi. La ilaha illa. Wato abin da yake burge ni da wannan dattijon, da ya fa ɗauki alkalami da takarda, sai da ya rubuta littafi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 10 don ya kiyaye mutuncin iyaye manzan Allah. La ilaha. Don ya kwato iyayen manzan Allah daga hannun azzalumai makiya Annabi Muhammadu, masu sai sun kai iyayen manzan Allah a wuta. Wannan ana maganan yaushe kenan? Shi Abdurrahman Jalaluddin Suyuɗi ba Misre ne, ba Shafi'e. An haife shi hijira tana da shekara 849. Kaga ai tafiyan ta yi nisa ko? Ko ba ku fahimci zancen ba? Ya yi wa fati hijira tana da 911. Ya yi shekara 62 a duniya. Ba wannan shi zai burge ka ba Majibo. Duk duniya, duk duniya ba a yi malami mawallafin littafi wanda kuma kowanne littafin gagara ba ɗau a duniya, wani ma ba malamin da ya yi rubutu irin wannan ɗin ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 600 da wani abu ya rubuta. Ba a taba samu mawallafin littafi a duniya kamar Imamu Suyuti ba. Don kar ka ɗauka wani ƙaramin mutum ne muke magana. An fahimci zancen? Shi ya rubuta wannan littafi. Abinda zai ba ku mamaki, shi wannan gurungunduma na rijiyar lemo wai ya ce Imamu Suyuti duk da girmansa da ilminsa da yadda ya amfani duniya, amma yana da kwashe-kwashe. Kaji fa, Imamu Suyuti ba ake magana. Imamu Suyuɗi ba inda za su haɗa zamani da Ibnu Taimiyya sai ya rinsuna masa. Sannan kuma ba a ce Ibnu Taimiyya yana da kwashe-kwashe ba. Kai ka dubi idon Imamu Suyuti ka ce masa yana da kwashe-kwashe, baka da kunya. Eh, yana da rashin kunya. Eh to babban rashin kunya mutum ya ce iyayen manzo Allah suna wuta. To yau malam sai mun ɗauko muku arhan aljanna. Yau za mu rikitar da duniya ne. Ku fahimci karatun. Ba magana iyayen manzan Allah ba fa. Ana magana mutane ba su san Kamilu zati ba. Yau za mu ga a duniya waye kamilu zati, Muhammadu Rasulullahi. Amma mu fara da Shehu Ibrahim mana, mu rarrashi iyayen manzan Allah. Ko ba shi ya fi ba tukun? Ko ba haka ba? Ka san shi Shehu Ibrahim a duniya duk inda ba inda aka bar shi, idan ya zo cikin sauƙi zai baka amsa ya wuce, saura ya rage naka. Ka bayan zancen ko? A'a, maganan iyaye a hadisi duk ya ajiye su a gefe tukunan. Ka ga nan ko? Fa'ala wa salan marhaba summa marhaba mata ja'anal masusu sirri wa mukhlisi. Fahalan ya Rasulallahi. Ko ba ku ji ba? Fa'ahalan marhaba dai wa sahalan lale lale wushe kinshero. To ai ban san da ba Fulatani ya ɗauki marabtan bako ba. Ko ba kai mai zancen ba? Ya kuke marabtan bako ne? An dawo gida. Abin zancen? Summa marhaban, sai ya Rasulallahi lalai dai marhaban har yanzu. Mata ja anal mahasusu, ko da yaushe wannan keɓantacce Muhammadu Rasulallahi ya zo mana, sirri wanda yake nishe Ibrahim shine sirri na wa mukhlisi shine mai sarkaka ni. To ko da yaushe in ya bayyana, ko da yaushe idan watan ya juyo, muna marhaban da Muhammadu Rasulullahi kamilu zati. Ana magana. Uhanni'u nafsi summa yaumi wa sharahu kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Uhanni'u nafsi, ni Ibrahim Inyas ina yi wa kaina farin ciki, ni din ina yi wa kaina farin ciki. Summa yaumi, ina yi wa ini na farin ciki, wa shaharahu, ina yi wa watan Annabi Muhammadu farin ciki. Kai, ni ma ina gode wa kaina da na sinci kaina a cikin al'umman manzan Allah. Wallahi ina yi wa kaina murna. Ni ma ina yi wa kaina farin ciki. An bayan zancen ko? Summa yaumi, inin nawa da yanzu nake ciki ma, a ce a inin da aka haifi Annabi Muhammadu, to shi ma ina yi wa kaina farin ciki. A famina wa shaharahu, watan da ya ɗauko Annabi Muhammadu ya zo da shi. Yanzu fa ba maganan iyaye ake yi ba fa. Watan da ya ɗauko manzan Allah shi ma ina jinjina masa. Malam Yusuf, baka fahimci zancen nan ba. A'a, ita kam a duniya akwai wanda ta sha wahalar manzan Allah irin ta ne? Wata 9 da kwana 10 wasa ne? Shi watan ba kwana 30 ba ne gaba ɗaya? Litinin nan ba kwana ɗaya ba ne? Ko ba haka ba? Litinin muna girmama shi saboda me? Saboda Muhammadu Rasulullahi. Su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil isnaini. Ya Rasulullahi, mun ga kana ta yin azumi a ranar Litinin. Idan Litinin ya sake zuwa kana ɗauka azumi, idan wani ya sake zuwa, me yasa ya Rasulullahi? Imam Bukhari ya rawaice hadisi, duk girarka sai ka hakura. Ya ce fihi wulittu, a ciki aka haife ni. To ran da fa aka haife shi din yana ba magana wanda ta haife shi ba ran da aka haife shi din yana nuna farin ciki, duk Litinin yana ɗaukan azumi. Farkon amsa da ya ba ya ce fihi wulittu wa fihi bu'istu wa fihi unzila ilayya. A cikinsa aka aiko ni na zama annabi, a cikinsa aka fara saukar min da alkur'ani, a cikinsa na yi isra'i da mi'iraji, a cikinsa na yi hijira zuwa ga Madina, a cikinsa na isa zuwa ga Madina. Muhammadu Rasulullahi. Da Allah, ba dan ya zo da manzan Allah ba, ina ruwanmu da Litinin? Ko baka fahimci zancen ba? Manzan Allah yana cewa inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ati. Mafificin rananku shine ranan Juma'a. Abin tambaya, to wai me yasa Juma'a ta samu kima? Yace fihi wulida Adamu. Shikenan fa.
A ciki aka haifi Annabi Adamu, shi yasa Juma'a ya zama mafificin rana, kuma Adamu bai kai Annabi Muhammadu ba. Shi yasa nake muku dalla-dalla ku gane. Abin zancen ko? To in dai Juma'a ta samu ɗaukaka ne saboda a cikinsa aka haifi Annabi Adamu, a cikinsa za a yi tashin alkiyama, to yaya ranar da aka haifi Muhammadu Rasulullahi? An fahimci karatu? To ba a nan maganan take ba. Duk girman Juma'a manzo Allah ya ce kar a kebe shi a yi azumi a cikinta. Wai a nan ma a nuna maka, ka gane ko? Fifikor annabi ya fi na Annabi Muhammadu. Haramun ne ka kebe ranar Juma'a ka yi azumi kamar yadda za ka kebe Litinin ka yi azumi. Amma shi nan da aka haife shi, shi da kansa yana azumi, kuma sunna ne kai ma ka yi azumi. An fahimci karatu? To mu je gaba. Ai romon tana gaba ma da Yusuf. Inna lillahi wa inna raji'una. Uhanni'u nafsi summa yawmi wa sha'rahu kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Kaza baladun, kaza haka nan garin da kad masahu khairu ahmasi, wato farin madan faran kafar Annabi Muhammadu, wato tafin cikin nan fara ce aiko inda ake takawan, wannan farar ta taki ƙasar, mana inda kafafuwar manzan Allah suka taka, mana ƙasar da aka haifi Annabi Muhammadu, shi ma ina jinjina masa. Malam, wanda bai sa annabi ba fa yayi asara. Kai, wato wani abu ta wani malami ne, Allah ya gafarta masa, ya ce mu malamai Allah bai so mu yi kuɗi ba. Ya ce da Allah yana so mu yi kuɗi, da Allah ya ba mu ɗaukan ran mutane a hannunmu mu malamai. Allah zargi malam. Malam mai rawani a nan a hayin gada makwabci ne. Ya ce, malam ya zai ce, to duk mai kuɗi da bai zo ya ban zakka ba, ya ce ai a satin za a sa sunansa. Kuma gaba zan ce ba. Ya ce to da Allah ya sa mutuwan mutane a hannunmu mu malamai yake, to za mu zace to kai yaya, ka yi wani abu ko kuma sunan nan ka satin nan ka tafi kawai. Ka gane ko? Ai dole ka ɗauko miliyan 100 ko 200 ka bayar, mu ce kuma yayi kaɗan. To ni kuma ka san buƙata na inda yana hannuna da ya ba mu, ta duk wayannan makiya annabi sai na dinga sa sunansu a satin nan. Allah, to me amfanin zuwa su duniya? Me amfanin su a cikin al'umman Annabi Muhammadu? To a saurara, ku girmama. Wafiran wa Abdullahi summa akilatun atal qaumaha bin ruhi aina tashakhusi. Wala Yusuf kai motsi ana magana. Wa fihiran, kabilar da annabi ya zo a cikinta, ita ma ina yi mata murna, don duk duniya ba kabilan da ya kai ta. Wa fihiran wa Abdullahi, kai uwa uba ina yi wa Saidina Abdullahi jinjina da godiya, saboda shi ya zo mana da fiyayyen halitta. Kai da kiki ka dawo da hankalinka ka ji karatu yau. Abin zancen ko? Wafiran wa Abdullahi, ina yi wa kabilar manzan Allah Banu Fir jinjina da godiya da murna da suka zo da Annabi Muhammadu. Uwa uba shine Sayyidina Abdullahi, ita ma ina yi mata murna da godiya da jinjina, ina yi masa farin ciki. Allah ya zabi duk duniya a ce shine baban manzan Allah, shine baban shugaban halitta, shine baban wanda duk wanda ya shiga aljanna ta kofarsa zai shiga. Duk mutumin da zunubi idan ya yi masa yawa, idan ya zo ce ɗansa ya gafarta masa, ya gafartu. Wanda ɗansa shi ya zo da sallah, shi ya zo da musulunci, ka shiga musuluncin amma kake ƙoƙarin ka fitar da iyayensa kai ka shiga, ka ci gidanku. Sinan ne la'anan ne mara albarka. Kai Malam Yusuf, da wani lokaci fa tafiyar ta yi tafiya, manzo Allah ya ce kullukum yadkhulul jannata. Wannan annabin ka ɗauki iyayensa ka sa aljanna.
Kullukum, ya ce dukkaninku kowa sai ya shiga aljanna. A ranar malamai suka ce Iblis da kansa sai da ya wurgo a guje, saboda ya ji bononzan da bai taba ji ba. Ya ce illa man aba, sai wanda ya ki. Faman ya aba ya Rasulallahi, waye zai ki shiga aljanna? Ce man yuti'ini, wanda ya bi ni shi zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, fakad ya abada, shi da kansa yaki. Ba magana bin Allah ke ya ce wa man yuti'ini, wanda ya bi ni. Saboda Allah ya ce mai sai ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. In ka bi Allah baka bi manzon Allah ba, aikin banza ka yi. Wa firan wa Abdullahi summa aqilatun. Sannan ina yi wa Nana Aminatu Zuhuriya jinjina da godiya, saboda ita ce ta ruko manzon Allah a cikinta wata 9 da kwana 10, ta zo ta haifi manzon Allah. Manzon Allah yana cewa ana bushra Ibrahimu, ana du'a'u Ibrahimu alayhi salam, ana ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim, wa bushra Isa, albushir na Annabi Isa ya ci min badihi ismuhu me Ahmad. Ba shi ya ba mu albishirin ba, ya ce ni ne kuma hasken da jatuma na ta gani ran da ta haife ni. Wannan fa annabi yake faɗa ba. Ita Aminatu da kace ita ‘yar wuta ce, lokacin da aka haifi manzon Allah haske ya fito a jikinta sai da ya dangana ƙasar Sham. A gurin sinannu la'anannu marar albarka. Shau ya ce a tadkaumaha bin ruhi aina ta shahusi. Ita Aminatu nan ita ta zo wa jama'anta bin ruhi aina tashahhusi, ya zo da ruhi wanda yake shine ainihin mutuntaka. Duk wanda aka haifa ba mutum aka haifa ba, ita ce kadai ta haifi mutum. To ni mutum ne? Kai mutum ne? Ita ce kadai ta zo da mutum dan adam. Ita ce kadai ta zo da bawan Allah. Ita ce kadai ta zo da shafi'ul wara. Kai mana an yi sinannu a duniya. Wai ni ba tambayan da nake yi, don girman Allah su Dr. Jaki su fita su bar addinin annabi mana. Tun da ba kwa son shi, to wai dole ne sai kun yi addinin nasa? Ga kirista ‘yan uwan ko ba shi ba, a je a ɗana can mana. Ko ba haka ba? Amma kana amsa sunan musulmi ka ce annabi mutum ne kamar ka. A bai san gaibu ba. A so ɗaya ne girgije ya yi masa inuwa. To kai babanka so ɗaya ma an yi masa, an taɓa yi. Kuna fahimtar zancen? A'a, iyayensa suna cikin wuta. Yanzu don girman Allah, ni dai ba zan yi farin cikin iyayena suna aljanna kuma iyayen manzan Allah suna wuta ba. Wallahi ni ba zan yi farin cikin wannan ba. Wallahi tallahi ni gwara iyayena suna wuta a ce iyayen manzan Allah suna aljanna. Wallahi tallahi billahi la ilaha in fanshe su. Sahabbai me suke cewa ne? Fidaka abi wa ummi ya rasulullahi, fansan uwata da ubana ya rasulullahi akanka. Mu ma za mu yi mu ba da fansan iyayenmu akan iyayen manzan Allah. Don girman Allah. To mu dawo karatu. Na gaya muku yau za a fasa ta fa. An bayan zancen ko? Na zo muku da sabon hadisi. Ka gane ko? Shasa na ce sai yau sai mun rikita duniya. Ina Dr. Sani? Dr. Sani da Dr. Jaki. Ko ba ku fahimta ba? Ku zo ku ji hadisi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqahu na alaihi faqala lahu izhab faman laqita wa ra'a hadha al-ha'id yashhadu an la ilaha illa Allah fabashshirhu bil jannati. Yau fa na ga muku sai na rikitar da duniya.
Abu Huraira radiyallahu anhu. Dalla ku ji arahan aljanna fa a wajen manzon Allah. Ku ji arahan aljanna. Wanda har kake ƙoƙarin ka cire iyayen manzon Allah. Matsayin manzon Allah ya kai haka. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani takalmansa guda biyu. Malam Yusuf, ka dawo da hankalinka, yau akwai karatu. Aqahu na alaihi, ya bashi takalmansa. Fakala lahu, sai ya ce wa Abu Huraira, izhab, tafi da takalmin nan. Famallakita, duk mutumin da ka gamu da shi, wara'a ha'ita, ya ga wannan takalmin. Ranar ba yau ba ana yin ta ba. Duk mutumin da ka gamu da shi ya ga wannan takalmin da na baka, dan aljanna ne, in ji Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Ma ni tun da na ga wannan hadisi sai da na rikice. Malam, kun fahimci wannan hadisi? Ya ce ɗauki takalmin nan nawa a ba Huraira, ka fita da shi, duk mutumin da ka gamu da shi ya kalli wannan takalmin, to ɗan aljanna ne. Yanzu mai wannan matsayin ka cire iyayensa a cikin wuta? Kai rashin ni dai ban taba ganin irin wannan kiyayyen da ake wa Annabi Muhammadu ba. Takalmi fa manzo Allah ya ce ɗauka ka tafi ka fita da shi. Duk mutumin da ka gamu da shi, mallaki ita, wara'a hazal ha'ita, ya ga wannan takalmin, wa yashhadu Allah ilaha illallah, ya shaida ba abun bauta ga sai, to gaya masa shi dan aljanna ne. Ganin takalmi fa zai sa takalmin waye? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Kai ka taba jin wannan hadisi? Bononza bai kare ba. Yanzu wannan mutum iyayensa su shiga wuta, wanda ya ga takalmi kuma ya shiga aljanna. Malam, ku fahimtar da ni, na kasa ganewa. Malam Yusuf, wanda ya ga takalmi ya shiga aljanna, wanda ya kawo mai takalmin duniya su shiga wuta. Malam, Allah wadaran wani. Ai malam, ko ba hadisi ba, ko me aka ɗauko aka ce wannan, za ku ce eh to da girman kujeran wannan hadisin mun ajiye shi. Ko baka fahimci zancen ba? Eh, girman kujeransa. Amma dai mu kwakwalwar mu ba za ta ɗauka ba. Duk mata malaman hadisin duniya su tattara su kawo. Amma zancen ko? To da girman kujeransu mun ajiye musu wannan hadisi. Kuma iskanci ne ba. Hadisi dubu nawa yanzu in na karanta musu ba za su yadda ba. Kuma Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Nisa'i ya ruwaito, Tirmizi ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito, Imam Malik ya ruwaito, Imam, amma in na karanta ba za su yadda ba. Bari in karanto musu ko za su yadda. Ko ba haka ba? Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi dawo daga yaki. Ya ɗauko ganima duk ya raba. Sai wani mutum la'ananne ya tashi a gaban manzan Allah, ana ce masa Zulhuwaisara. Ko ba ga zancen ba? Shi Zulhuwaisaran ya tashi a gaban manzan Allah ya ce, ya Rasulallahi i'dil. Ya ce, ya manzan Allah, ka yi adalci. Sai manzan Allah ya ce masa, wailaka ya Zulhuwaisara, man ya adilu iza lam a'adil? Waye zai yi adalci inni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban yi adalci ba? Kuna fahimtar karatun nan?
To shine nake so yanzu in karanta musu wannan hadisi. Kun fahimci zancen? Ina so za su yadda ko ba za su yadda ba. Ai tunda hadisi ne a Buhari, a Muslim, ko ba haka ba? A Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibnu Majah, ko ba haka ba? Akwai abin da ya kamata a yi gardama wannan hadisi? A babu. Saboda haka la ilaha illallah. Wato duniya ne ya zo ƙarshe ba. Shi yasa duk abin da baka tunani zai faru. Amma mu dai muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya yi mu a cikin masoya Annabi Muhammadu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yati fi akhiruz zaman qaumun hudasa'ul asnan sufaha'ul ahlam yaquluna min khairi qawlil bariya yaqtuluna ahlul islam wa yad'una ahlul awsan kasullihiya. Ko ba ku ji zancen ba? Muqassirina siyabu, muhalliqina ru'us, yuhsinuna alqil wa yusi'una alfil, yad'una ila kitabillahi wa laysu minhu fi shay'in. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi yaj'aluna fi hadhihi sifat yaqra'una alqur'ana la yatajawazu khanajirahum yamruquna min al-islam kama yamruqu sawa min ar-ramiya fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajru man liman qatalahum yawm al-qiyamah. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam fa in ana adraktuhum la aqtulannahum qabla adin. Masajidul hadis, sahihul Buhari, sahihul Muslim, Musnad Imamu Ahmad, Ibnu Hanbali, Sunanul Kubra lin Nisa'i, Sunanul Kubra lil Baihaqi, aljam'u bayna sahihaini al-Buhari wa Muslim, kitabul ahkamul shar'iyya. Wayannan duk sun kawo, Sunanu Abu Dawuda duk sun kawo. Ku ji abin da manzo Allah ya ce zai zo a ƙarshen zamani, qaumun, wasu jama'a, hudasawul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, wawaye azantuka, ma wawayen tunani, duk abin da ya zo a bakin su faɗa suke yi, kafiri, mushiriki, ɗan bidi'a. Kuna fahimtar zancen? Ya ƙuluna min khairi qawlil bari'a, kullum a zancen su zancen manzon Allah fiyayyen talikai. Mu sai sunna. Ko ba ku fahimtar zancen ba? Mu sai kitabu. Yaqtuluna ahlul islam, suna kashe ma'abota musulunci. Wa yadda'una ahlul awsan, su ba ruwansu da kafirai, gabansu da kiyayyansu a musulmai ƴan uwansu suke. Har suna kashewa, za su iya su ɗauki bindigar su harbe ka, za su iya su sa bom kuna a masallaci su kashe ku. Ko ba ku fahimci karatun ba? Kassun lihiya, masu dogon gemu. Kassun lihiya, masu dogon gemu. Mukassiri na siyab, masu dangale wando. Wannan fa annabi ya faɗa ba shekara 1400 da ‘yan kai da ya wuce ba, ba ni na faɗa ba. Wayannan malaman hadisi nan duk sun ruwaici wannan hadisin. Masu dogon gemu, masu dangalallen wando. A ina so ne tun da Buhari ya ruwaito shi su yadda da wannan hadisin su ne. Kuma don girman Allah wannan siffan da waya bari mu gama tukunan sai ku doki siffofin nan ku shiga gida-gida, masallaci masallaci, zawiya zawiya, ƙungiya ƙungiya da su wannan kaman da waya yi kama. A'a, kar ku yi gaggawa, a bari a gama. Ka gani ko? Muhalliki na ru'us, masu yawan aske kai, yuhsinuna alqil, suna kyautata zance. Salamu alaikum, musai sunna.
Ka gane ko? Wannan abu annabi bai yi shi ba, biɗa ne. Ka gane ko? Yuhsinuna alqil, in ka ji zancen mai daɗi ne, mai romo, amma wa yuhsinuna alfil, suna muna na aiki. Ko baka fahimta zancen ba? Akwai muna na aiki da kace iyayen manzo Allah suna wuta. Ka dubi manzo Allah kace mutum ne kamar ka. Ka dubi manzo Allah kace bai san gaibu ba. Ka dubi manzo Allah kace yana fitsari a saye. Eh? Kace iyayenka ba kafirai wanda suka haife ka a musuluncin. Musuluncin ma a hannunsu ka karɓa. Malaman da suka koya maka karatun Alkur'ani da sunnan kace su kafirai ne, su mushrikai ne. Ko baka bi zancen ba? Eh? Ka tara mataye mutane kace zaka koya musu, daga nan sai a same ka kato zindir. Ko ba zancen ba? Wa yu'sinuna fil, suna muna na aiki. Ka bai zancen ko? Ba su amanan kuɗi ka gani. To mu je zuwa. Yad'una ila kitabullahi, suna kira zuwa ga littafin Ubangiji, walaisu minhu fi shay'in, su ba sa tare da littafin Ubangiji. Ku ji zancen nan fa. Suna kira zuwa ga littafin Ubangiji, amma littafin Allah yayi gabar, su sun yi onocha. Kun fahimci zancen? Ba ni nake faɗa fa ba, don girman Allah, annabi ne yake faɗan wannan zancen. Shekara 1450 da suka wuce. Kun fahimci karatu? Wakala Rasulullah sallam fil lazina yahmiluna hazihi sifat, wanda suke ɗauke da wannan siffofin, ya ce yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yatajawazu hanajirahum, su gonaye ne wajen karanta alqur'ani, amma manzo Allah ya ce mogogo baya wuce mogogoron su. Ka gane ko? Yamruquna minal islam, suna fita daga musulunci, eh? Kamar yadda kibiya tana fita daga bakanta. Fa aina ma lakitumuhum, duk inda kuka gamu da su, faqtuluhum, ku kashe su. Fa inna qatlahum ajru liman qatalahum yawm alqiyamati, duk wanda ya kashe yana da sakamako a ranar kiyama. Kana annabiyyu alayhi salatu wassalam, fa in ana adraktuhum, ku ji wannan zancen, inda ni na riske su, ka bayan zancen ko? La'aktulannahum qatla adin, da zan kashe su kisan adawa. In baka san kisan adawa ba, ka je ka tambayi Qur'ani. To ya ustazu, eh, ko ba ku fahimci zancen ba? To yanzu sai ku yadda da hadisin nan, mu ma sai mu gangara can, inna abi wa abaka finnar.
Yawwa, kenan 1-1.
1-1, eh, 1-1. Ko malam, baka fahimci zancen ba? Ba kun yadda da wancan hadisin ba? To ku zo ku yadda da wannan hadisin. Shi wannan hadisin ma a cikin Muslim ne kawai, Buhari bai ruwaici wannan hadisin ba. Amma wannan da na gaya muku nan, Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah, Imamu Ahmad, Imam Malik a cikin Muwatta duk sun ruwaici wannan hadisin. Amma hadisin inna abi wa abaka bai wuci malamai biyu suka ruwaita ba. Na Muslima shine yafi shahara. Ka bai zancen ko? To ku yadda da wannan hadisin tukun, sai mu zo kan inna abi wa abaka. Kun fahimci zancen? To mu dawo. Wato na shirya zan yi wa lokaci? Eh, to na yi niyya zan yi wa waye Potoron nan? A ba Faffa ba, Kasim Potoro ɗan Gashuwa. Na shirya raddi mai zafi akan Alkasim, amma na yafe. Yawwa malam, mun fasa su fa, billahi ne zilala, mun fasa Izala da Wahabiyawa sun yi raga-raga, yanzu ta kansu suke yi. Ai nan gaba duk abin da suka ɗauko san mun dira da shi, mun kai su ƙasa. Yanzu billahi la ilaha illa mun fasa Izala yanzu.
Sun sine wa malamansu, sun ce ba su ba wannan akidar. An bayan zancen ko? Malai wani ya kai iyayen manzan Allah ka saurare shi? Waye Rijiyar Lemo? Waye wani doktor? Sine musu ka wuce gaba. Ana magana Annabi Muhammadu, waye kuma wani? Maganan banza. Saboda haka na shirya zan yi wa Kasim Hotoro don Gashuwa. Saboda me? Saboda yayi wa Prof wasu rashin kunya. To da Allah, sai shekaran jiya na sinci bayanan da yayi akan iyayen manzan Allah. Duk da ya nemi ya waske ya daga ƙarshe da ya ga dai ba mafita, kawai ya bi sahu. Wala ya bi sahu. Ya ce yana da shi a fahimtarsa da akidarsa, ya ce iyayen manzan Allah suna cikin aljanna. Ya nemi ya inganta hadisin, ya yi kaza, ya yi kaza, duk da ya gama. Amma ya ce ya saba wa nassi. Kuma ai da ya ce inna abi wa abaka finnar, ba a ayyana cewa Abdullahi ba. Kuma ya saba wa nassin Alkur'ani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Kaban zancen ko ya kai bayanai masu gamsarwa. Na ce miyahu.
Shi ma prof ya yafe.
Eh?
Shi ma prof ya yafe.
Shi ma to ana magana iyayen manzan Allah, kuma ina ake magana prof? Innal hasanati yuzhibuna sayi'at, zalika me zikira lizakirina. Aban zan ko tunda na ji na ce to ba zan yi masa raddi ba, na yafe. An bai zancen ko ya shiryu ko bai shiryu ba, ni dai a wannan maudu'in an daidaita. Amma fa in utum a wani guri ba, yawa ka san su ba a yaban dan kuturu sai ya girma da yasusa. Ko ba gaban zan ba, a wannan dai a yanzu mun daidaita. A wannan dai yanzu muna tare da Asadus Sunnah. A wannan dai muna tare da malaman 'yan izala ɗarurruka. Akwai wani madan na fito na gan shi shekaran jiya ya yi fata-fata da malaman. Ya ce wanda ba shi ne koyarwar sunna ba. Ku zo kawai ku zo ku ce iyayen manzan Allah suna wuta. Maganan banza da wafi. Aljannan da arahanta a ce wai takalmi fa in ka gani ba kana aljanna. Aljannan da manzan Allah idan ka ya tumbasa ko kafiri ne sai ya ci amfaninsa. Mu dawo ba lokaci ga abin da Imam Suyudi Jalaluddin ya faɗa. Jalaluddin a Suyudi, na gaya muku Bilal zai ba a taɓa yi malamin ba a duniya. Yana da muwallafa sama da 600. Ana maganar wannan ka ce wai yana da kwashe-kwashe. Ɗan Rijiyar Lemo, ina kake da ladabi? Billahi azimu idan suka kara da Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya sai ya kwashi kasansa. Kuma wai abin da abin haushi ba a gaya wa mai cewa iyayen manzon Allah suna cikin wuta kwashe-kwashe ba. In yanzu zan gaya maka kwashe-kwashe na Ibnu Taymiyya sai ya kai mu lokacin ma ya cika.
Tun yana tsaye sai ya zauna.
Tun yana sai sai ya zauna. Tun yana jin AC sai gumi ya karyo masa. In ya shiga hannu idan Ibnu abin Jalaluddin in ya damke shi, wallahi ba zai kai labari ba. Ibnu Taymiyya ba ya hau kan mimbari fa ya ce Allah yana saukowa daga sama kan nuzuli haza, kamar yadda ina sauka ɗin nan, a ya fara sauka a step ɗin dam dab tab, kamar yadda kana saukowa a saman bene. Ka gane ko? Ya ce Allah haka yake sauko a sama. Dan Allah ya ce inna Allah yanzuru ila sama'i duniya. Wannan ba mu ce masa mai kwashe-kwashe ba, ka cewa wanda yake kiyaye darajar manzan iyayen manzala ka ce masa mai kwashe-kwashe. Shi yasa fa ba za mu ragawa wanda bai ragawa na gaba da mu ci ba fa. Shi Sani Rijiya Lemo ko in an cire shekaru na a cikin shekarunsa, wallahi azimu shekarunsa za su ji kunya. Wallahi tallahi shekarunsa za su ji kunya. In an yi minus aka cire shekaru na a cikin shekarun Rijiya Sani Rijiya Lemo, wallahi tallahi abin da zai rage shi ne kaɗan. To amma na kai ɗin na tsakaninka da Imamu Suyuti kamar sama da kasa ne.
Amma ka dube shi ka ce masa yana da kwashe-kwashe, mu kuma za mu raga maka? Kai da in muka leko muna za mu hango shekarunka. Nan gaba kaɗan in aka ciro shekarunmu a cikin shekarunka abinda zai rage ɗan kaɗan ne. Shi yasa biyayya da za mu yi muku, ku yi wa na gaba da ku. To mu ma za mu yi muku ladabi cikin girman kujerunmu, mu yi muku ladabi. Amma kuka raina na gaba da ku, wallahi ba za mu baka ladabi ba. Ba za mu girmama ku ba. Saboda me? Mun san kar Ibnu Taymiyya ba nan mun faɗa ba. Da ya mutu fa almajiransa suka kewaye shi suka dinga sumbatonsa mata da maza. Wannan shine Ibnu Taymiyya fa. Ibnu Taymiyya fa ya ce sai ya kama sai na Umaru da kurakurai guda ko 7 ne ko 12 ne. Sayyidina Ali ba a maganarsa a wajen Ibnu Taymiyya. Yace aje a niki gari aje ziyarar Annabi Muhammadu, ya ce shirka ne. Shi ya fara kawo wannan matsalar a duniya. To akwai mai kwashe-kwashe irin Ibnu Taymiyya? To ku girmama na gaba da ku, malamanmu da muke girmama shi, mu kuma mu girmama ku, mu girmama malamanku. Wa illa fala. In kun ki mu ma mun san ku ai ciki da waje. Ko ba haka ba? Mun san tarihinku. Wata mata kwanan nan ta fito ta faɗi tarihin Dr. Jaki. Ya ce a gidan TV a Bauchi aka ce ka zo da babanka ko wan babanka ko ya ce sai ka zo da kawunka. Kawu kuma yana zai wakilci uba ne? Malam Yusuf, kawu in an zo ɗaurin aure, ka gane ko? Ɗan garin babanka ya fi shi kima. Wannan a ce ɗan garin baban garinsu ɗaya da babanka, wannan kuma kawunka ne, to ɗan garin babanku ya fi kawunka kima a wajen ɗaurin aure. Kawu ba zai wanke ka ba, ya ce eh wannan eh na san mahaifinsa, babansa da babana katanga, to shi zai wakilci babanka. Sai a ɗaura aure. Amma Bilal zalla duk lokacin da aka ce an zo ɗaurin aure, mutum ya zo da kawu, kar ka bashi yarka. Kar ka bashi yarka, ba shi da asali. Amma idan ɗan garin babanku ya zo, aka ce wannan garin su ɗaya da babana, to a ɗaura auren. Akwai asali. Amma mutum ya ɗauko kawunsa ya zo, shege ne, kar ka bashi yarsa. Mu da muka karanta addini a haka. An bayan zancen? Imam Suyuti ya ce, alhamdulillahi ta'ala allazi tawalla habibahu wa mustafahu falam yazal yanqaluhu min aslabil karima ila arhami tahira hatta akhrajahu min abawaini lam yaltaqiya ala sifahin kattu. Wannan hadisi ne ya mai da shi tahmidi. Ita dukkan godiya ta tabbata a bisa wanda ya jibinci lamarin masoyinsa kuma ya zaɓe shi. Falam ya zalyan kuluhu, shi ubangijin nan bai gushe ba yana ciccirarsa daga soso masu daraja, ka gane ko, izuwa ga kuma mahaifa ƙahiratu sarkaku. Ka dubawa tun daga Annabi Adamu ba, duk wanda zai ɗauki nasabar manzon Allah, to Allah ya sarkaka nasabarsa. Ka gane ko, ba za a zuba hasken manzon Allah ba a cikin uba kazami. Sannan kuma ana zuba shi zuwa ga mahaifa sarkakakkiya. To ina sarkakku zuwa ga mushrikiya? Mai Allah ya ce, innamal mushrikuna najasun. Mushrikai najasa ne. To manzan Allah a yanzu, Allah manzan Allah da kansa yana cewa daga soso sarkakakku zuwa ga mahaifa sarkakakku, hatta akhrajahu min abawaini, hatta Allah ya cire shi a tsakanin iyayensa guda ɗaya, guda biyu, Abdullahi da Aminatu. Falam yalkiya ala sifahin kattu, tun daga Annabi Adamu da Hawwa'u har zuwa kan babansa Abdullahi da Nana Aminatu, ba wanda ya taba yin fasikanci, ba yanda ya je ya aikin wauta. Wannan fa shine fa iyayen manzan Allah. Wai amma saboda dakikanci ka ce wai kuma daga ƙarshe mushrikai su haife shi. Na'am? A'a, ka gyara Malam Yusuf, ba suna so ba, cire kalmar suna so. Ai sun rusa musulunci. Mu je zuwa Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sallim. Alqa'il fi hadisi sharif: maftaraqa an-nasu firqatayn illa ja'alani Allahu fi khairihima fa akhrajtu min bayni abawayya wa lam yusibni shay'un min ahadi al-jahiliyya kharajtu min nikahin wa lam akhraj min sifa'in min ladun Adam hatta intakhaitu ila ummi fa ana khairukum nafsan wa khairukum abban. Malam, inda ba fili ake gaddama kokuwa fa. Ku ji wannan hadisin. Manzo Allah yana cewa maftarakan nasu firkataini, mutane ba za su rabu biyu ba, illa ja'alani Allahu fi khairihi ma, sai Allah ya sanya ni ɓangare mafi alkhairi. Tun daga farkon duniya fa, duk inda aka rabu biyu aka ce ga wannan fa shi yake ɗauke da hasken manzon Allah, to nan ne yafi alkhairi, in ji Annabi Muhammadu. Kuma babu alheri ga mushriki, babu alheri ga kafiri. An fahimci zancen nan? Mu zo kuma gaba. Fa akhrajtu min bayni abawayya, na fita a tsakanin iyayena, walam yusibni shay'un min adil jahiliya, babu wani abin da ya shafe ni na abubuwan jahiliya. Ku ji karatu na fa, hatta abun da yake na jahiliya, zina kan ba a jahiliya ba halal ba ne, shan giya ba halal ba ne. To wanda zai ɗauki hasken manzan Allah, ko shan giya ko zina, Allah bai yadda su yi ba, saboda suna ɗauke da ruhi mai sarki, suna ɗauke da hasken Muhammadu Rasulullahi. Kai, Allah ya sine musu albarka, suna ɓata mana rai wallahi tallahi, mutum sai ya ji kamar ya mutu. Ana fahimtar karatun? Kharajtu min nikahin, na fita a aure, walam akhruju min sifa'in, ba daga fasikanci na fita ba, daga aure. Ni kam a aure ma a wani hadisi ya ce nikahul islam, akwai hadisin da ya zo da wannan lafazi, auren musulunci, a auren musulunci na fita, in ji Annabi Muhammadu. Kuna jin asali? To sannan kuma manzo Allah ya ce akhrajtu walam akhrajtu min sifai, ni ban fita daga zina ko fasikanci ko abin da ba shi ba, min daga yaushe? Min ladun Adam. Ku ji ba inda aka ɗauko zancen. Min ladun Adam, tun daga Annabi Adamu Allah yake kiyaye soson annabi, Allah yana kiyaye baban annabi, Allah yake kiyaye jatumar annabi. Ma'ana yanzu ba a farkon halitta kam hasken manzo Allah ba yana jikin Annabi Adamu ba, to Allah bai yadda Annabi Adamu ya je yayi abin da Allah bai yaso ba. Haka na ummi na Hawwa'u. To da ya bar jikin Annabi Adamu ba ya koma jikin 'ya'yansa ba? To a cikin 'ya'yan annabi kan ba akwai wanda ya kashe mutum ba ba? Ko ba haka ba? To hasken annabi ba zai bi ta ɓangaren wanda ya kashe mutum ba, zai biyo ta mutumin kirkin ne. Haka har aka zo kan Annabi Nuhu, aka gangaro kan Annabi Ibrahim, har aka gangaro kan Annabi Isa alaihi salam. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 600 ba annabi a tsakani. To gaya mana wanda aka aiko wajen iyayen manzan Allah. Amma tun wannan shekara 600 ba, mutumin banza ba zai ɗauki hasken manzan Allah ba, sai mutumin kirki. A lokacin da aka zo har kan Abdullahi, bari in fito muku da karatu. Ba an gangaro yanzu ya zo kan Abdullahi ba, to a lokacin duk duniya ba kamar Abdullahi. Duk duniya a lokacin ba kamar Abdullahi. Duk duniya ba kamar Nana Aminatu Zuhuriya. Sun fi kowa a duniya a wani shi ne ma'anan mafaraka firkatai ne illa ja'alani Allahu min khairihi ma din. An bayan zancen ko ba ƴaƴan Abu Talib din ba su magashi na ba su sai na Abdullahi din su sai na Hamza su ba uwa uba ɗaya suke ba. To yanzu inda Abdullahi yake nan to shine mafi alkhairi. Bari mu fito a dakikai karatu.
Kun ba zancen ko? To a lokacin da hasken manzan Allah yana jikin Sayyidina Abdullahi da Nana Amina, to duk duniya ba ka yi kamar Sayyidina Abdullahi, duk duniya ba kamar Nana Aminatu. Ya Allah zai sa hasken annabi a cikin kazanta? Kai zancen banza ne. An bayan zancen ko? Mu je gaba, akwai magana da nake so in zo muku da shi. An bayan zancen? Sai manzo Allah ya ce fa ana khairukum nafsan wa khairukum abban. Ku ji babu hadisin nan. Ni ne na fi ku sarkin kai, na fi ku sarkin uba. Wa ara khairukum nafsan wa khairukum abban. Na fi ku sarkin kai, na fi ku sarkin uba. Ba ku fahimci karatun ba. Baban manzan Allah ya fi uban kowa a duniya. Karfa ku ɗauka a zamani nan fa. A'a, shi yasa nake so in fita karatu. Duk wani uban da ya haifi wani a duniya tun daga Annabi Adamu, to ba uba kamar Sayyidina Abdullahi. In dai zai amsa sunan uba, to Sayyidina Abdullahi yana gaba da shi. Dalili, shi ya haifi fiyayyen halitta. In ba ku gane ba, Shai Ibrahim ya bayyana zancen ayi. Walim lawa izul abdi izu malikihi faqawun yaminil kauni abdan musawwa. Dan me bazan fada ba? Izul abdi, buwayar bawa, ai izu malikihi, girman shugabansa ne. Yanzu mu me yasa muka zaman to fiyayyen al'umma? Ba saboda shugabanmu shi da babba ba? Ko ba haka ba? Ai wannan dalili ya sa mu al'umma manzo Allah muka zamanto mafifici. Ko ba wannan dalili ya ba mu ba? To yanzu mun fi al'umman Annabi Adamu, mun fi al'umman Annabi Nuhu, mun fi al'umman Annabi Ibrahim, mun fi al'umman Annabi Musa, mun fi al'umman Annabi Isa. Dalili me dalili? Annabi mu shine shugaba. Kun fahimci karatu? To mu je. Saboda haka wa hananu ana bi sadadi qabli kitabi at-ta'zim wal minnatu fi anna abawa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu an zo wani zamanin da an tasar ma iyayen manzon Allah. Shi yasa Shehu Suyudi ya ce na wallafa littafin girmama iyayen Annabi Muhammadu, su ma su ne ƴaƴan su suna cikin aljanna, liyakuna saddan fi wujuhil munkirina, saboda mu rufe fuskan munkirai. Ka gane ko? Wal hakidina, masu higdi ga Annabi Muhammadu, wal hasidina, ga masu hasada ga Annabi Muhammadu. Hasada ne ai, da kiyayya ne ai. Kar ma ka ji wani mutum kwane kwane kariya yake yi, makiyin annabi ne. Kaga tun a wancan lokacin Imamu Suyuti ya fassara su makiya ne masu hasada ga Annabi Muhammadu. Li fadlillahi ala rasulihi, saboda falalan da Allah ya baiwa manzansa. Wal qa'ilina bi anna walidun nabi finnar, ga masu faɗin cewa iyayen manzan Allah suna wuta, Allah ya sine musu. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuran. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuran. Suna faɗin zance mummuna kuma zancen tur. Ka gane ko? To mu dawo. Wasu ilal qadi Abubakar bin al-Arabi ahadul a'immatal malikiya ar-rajulin. An tambayi Qadi Abubakar, ya kai matsayin Kadi Abubakar bin Arabi ahadu a'immatul malikiya, yana daga cikin shugabannin malikiya. Ar-rajulin, ga wani mutum, kala inna abawa nabi sallallahu alaihi wasallam finnar. Yace mala gafa wani mutum ya ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Ku ji abin da kadi ya ce. Fa ajaba, sai shi wannan kadi ya amsa da me? Bi annahu mal'unun, ya ce wannan sinanne ne. Kun gane karatun yanzu? Kadi Abubakar ya ce bi annahu mal'unun, ya ce wannan sinanne ne. Ma'ana duk mutumin da ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, ko ubanka ne, la'ananne ne. Kowaye, ba magana Rijiya Lemo ko wani dokta, kowaye.
Ba Ibnu Taymiyya ba, kowane ɗan iska in ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, to sinanne ne. Kuma Allah ya sine masa. La'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina. Me dalilin da ya bayar shi Kadi Abubakar? Ya ce li anna Allah ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kulu, yana cewa fi kitabihil aziz, a cikin littafinsa mabuwayi, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhinan. Yace ba ni ne na sine musu ba, in ji Kadi Abubakar, saboda Allah ne ya ce ya sine musu. Yace saboda Allah ya ce innal ladzina yuzuna Allah, sani cewa wanda suke cutar da Allah da manzansa. Kun fahimci zancen? Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da kuma ranar gobe kiyama. Wa addalahum, kuma ya tanada musu azaban, azaba, muhinan, na wulakanci. An bayan zancen ko? Wala aza a azamu min an ya kula an abihi ha? Sallallahu alaihi wasallam innahu finnar. Yace ba cutar wanda ya kai ka dubi baban manzan Allah ka ce yana wuta. Dala mu dawo mana Malam Yusuf, mu gaya mu kan gaskiya. Yanzu kana zaune, mutum kawai ya zo ya ce mahaifinka ɗan wuta ne. Da Allah, a duniya akwai wanda ya ci mutuncinka irin wannan? Malam, bar wannan ba. Mutum ko da mahaifinsa ba mutumin kirki ba ne, ko ba ku fahimci zancen ba? Inda za a zo a cikin jama'a za ce kai da Allah, yanzu ba ga Dr. Jaki ba, shi ya san ba shi da uba, amma in an ce shegen nan baya jin daɗi ai. Ko ba ka fahimci zancen ba? Saboda haka ko da uban mutum ba shi da kirki, idan ka zo kana faɗa cewa babansa ba mutumin kirki ba ne, ai ba zai ji daɗi ba. In ba ku fahimci karatun ba, Abu Jahal a cikin al'umman manzan Allah ba wanda ya cutar da manzan Allah irinsa. Shi ne fir'aunan Annabi Muhammadu. Amma da ɗansa zai musulunta, Ikirima, sai manzan Allah ya ce to Ikirima zai zo muku yana musulmi, kada ku zagi babansa. Ikirima musulmi ya ce alfarma, Abu Jahal ya ce alfarman ɗansa musulmi. Gane karatun nan. Abu Jahal ya ce alfarman ɗansa musulmi kar a zage shi. To don girman Allah, yanzu manzan Allah ba zai samu alfarma na iyayensa ba, mu kame bakinmu saboda ginin mutuncin manzan Allah. Eh jama'a, ma'ana ba kaddara hakan ne, wai in ka fara to wani riba za ka samu? Ai ya kamata in dai muna kallon mutuncin manzan Allah, ya kamata mu kame bakinmu. Me sa malamai suka ce alkaffu fi ma shajara bainahum, mu kame bakinmu daga abin da ya faru a tsakanin sahabbai. Abin da ya faru ya faru ba, duk abin da ake magana ya faru, amma aka ce kul mu rufe bakinmu. To ashe ya kamata mu rufe bakinmu akan iyayen manzon Allah. An fahimci zancen? To mu dawo a gurguje, ko lokacin yayi. Inna lillahi wa inna raji'una. Kuma gashi ina budewa gurin na buɗe, da yake Allah yana so yin karanta. An fahimci zancen ko? Fa ummu Isa alaihi salamu Maryam siddiqatun bi nassil qur'ani. Ita jatumar Annabi Isa alaihi salam siddiqiya ce da nassin alqur'ani. Wa zahaba ta'ifatun ila annaha nabiyatun li zikriha fi suratul anbiya'i. Kuji fa, wasu mutane ma suka ce ita annabiya ce. Waye? Sai da Maryam. Saboda an ambace ta a suran annabawa, wasu malamai suka ce ita ma annabiya ce. Jatumar annabi waye? Annabi Isa. To mu dawo. An bayin zancen? Muktarinatun bihim, saboda an je an hada ta da annabawa, suka ce to ita ma annabiya ce.
Wa ummu Ishaqa Saratu mazkuratun fil Qur'ani. Jatumar Annabi Ishaq Sara an ambace ta Alqur'ani. Wakila aidan, har yanzu dai an ce ita ma din bin nubuwatiha, ita ma an ce ita ma annabiya ce. Wasu malamai suka ce ita ma annabiya ce. Li khitabil mala'ikati ma, saboda ta yi zance da mala'ika. Wa ummu Musa wa Haruna alaihi assalamu mazkuratun aidan fil Qur'ani, ita ma an ambace ta a cikin Alqur'ani. Wakila aidan, ita ma har yanzu an ce bin nubuwati hali kaulihi wa auhayna ila ummi Musa, saboda Allah ya ce mun yi wa jatumar Annabi Musa wahayi. Ba ma magana yanzu wa ita wayan nan fa har ana ma tunanin su ƴan su annabawa ne. A cikin malamai akwai wanda duk da an san cewa fa mata ba za su zama annabawa ba, amma akwai malaman da suka yi guluwi suka ce wayannan masu ma annabawa ne. An fahimci karatun? Wa ummu Shisu Hawwa'u Ummul bashar mazkuratun fil Qur'ani, wakila bin nubuwati, ita ma an yi magana akan annabcinta. An fahimci karatun? Waradat ahadisu wa asaru bi imanil Hajara ummu Isma'ila. An yi magana, hadisai sun zo akan Hajara jatumar Annabi Isma'ila, ita ma musulma ce. Wa ummu Yaqubu wa ummahatu auladuhu, da uwan ƴaƴayen, wa ummu Dawuda jatumar Annabi Dawud, wa Suleiman da Suleiman, wa Zakariya da Zakariya, wa Yahaya da Yahaya, wa Shamwilu wa Shamunun wa Zilkifl, salatullahi wa salamu alaihim ajma'ina. Wayannan duk sun an ambace su da musulunci. An fahimci zancen? Wa nasu ba'dul mufassirina ala imani ummu Nuhu alayhi salam li qawlihi rabbi ighfir li wa liwalidayya. Fa zakara Karmani fi hadhihi al-ayati an Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala lam yakfur linnuhu walidu bainahu wa bain Adamu alayhi salam, summa hukiya qawlan gariban annahuma kana kafirina. An fahimci zancen ko? Ma'ana dai yanzu wayannan yanzu duka wasu ma ba ana tabbatar musu da har annabci. Tattare da fa kowa ya san cewa jatumar Annabi Muhammadu sallallahu ya fi wayannan duk uwayen, har ana jingina musu da annabci. An fahimci zancen? Akwai wani hadisin da nake so in karanta sai mu tashi daga nan. Yawwa, kaga zancen da muka kawo. Wa dalilun rabi'u wa huwa ma sabata fi sahihaini, abin da ya tabbata a cikin sahihaini Buhari da Muslim, anna Aba Lahab ru'iya fil naumi, an gan shi a cikin mafarki, faqala lima alqa ba'dukum khairan, a bayan ku ba ni ban gamu da wani alkhairi ba, gairu anni saqaitu fi hazihi naqdi, ya ce sai dai ni ana shayar da ni a wannan yasun nawa saboda na yanta Suwai ba, saboda yantawansa da Suwai ba da yayi, duk Litinin na duniya ana ɗauke masa azaba. A fahimci karatun nan. Saboda me? Lokacin da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yanta baiwarsa Suwai ba. Ba mun faɗi wannan karatun a satin da ya wuce ba? To yanzu Imam Suyuti ma shi ma ya kafa hujja da wannan. In dai Annabi Muhammadu zai amfani kafirin da har sura guda ya sauka a kansa, tabbat yada abila habin wa tabba ma agada anhu malu wa kasaba, amma manzo Allah ya amfane shi, dilli tilin na duniya ana ɗauke masa azaba. To dan girman Allah ba za ga mutuncin annabi ba? Annabi ya kasa ceton iyayensa, hatta kafiri ba mahalukin da ya cutar da annabi a cikin 'yan uwansa kamar Abu Lahab, amma ya ce alfarman manzan Allah. Imam Bukhari ya sake kawowa Abu Talib bai karɓi kalman shahada ba, Ba shi ma na gaya muku ba, shi ma Imam Suyuti ya kawo a nan cikin littafinsa cewa shi ma duk da hakan manzo Allah ya amfane shi a ranar kiyama. Saboda kan manzo Allah fa in ya ga dama sai a ajiye la ilaha illallah kuma ya amfane ka. Ba shi ya zo da la ilaha illallah din ba. Saboda haka yan uwa musulmi, abinda muka ji daɗi yanzu al'umman duniya suna fahimtar karatu. Sun san cewa wayannan mutanen nan ba mutanen Allah ba ne. Sun san cewa sinannu ne, suna so su halakar da su ne. Kun bayan zancen ko? Sannan daɗin kai hatta a sati kwana biyu uku nan na ga ɗan izalan da ya ce ya bar izala akan wannan kalman da aka faɗa. Jiya ko? Wani yaro ya ce duk mutumin da nan gaba ya ce ni ɗan izala ne, Allah ya isa. Ya ce ya bar izala, ya ce ba shi ba izala, Allah ya tsine wa izala. Ya ce me zai yi, ya zai ku zo ku ce masa iyayen Annabi Muhammadu suna wuta? Ya ce ya bar izala daga yau ba ita, ya ce Allah ya tsine mata. Ina wani ɗan fim ɗin nan shi ma Handam ne ko waye ɗin nan? Namdas ne ko waye? Shi ma na ga kilik nashi, ya ce ya fusata kamar ya tattara malaman nan duk ya sine musu. Na ce ai da ka sine musu ka samu lada. Kamar zancen ko? Ya ce ya kasa bacci, ya kasa tunani, yaya za a zo a ce mana iyayen manzon Allah suna wuta? Sunan fa ka ji fa Aminatu fa, baban ka ji fa sunan Abdullahi fa, ko sunan kaga yayi kama da sunan kafirai? Manzo Allah yana cewa sunan da ya fi so a duniya shine ka kira shi Abdullahi. Ya fi masa ka kira shi Muhammadu, ka ce Abdullahi. To babansa sunansa Abdullahi ne, sunan da manzon Allah ya fi so a duniya. Aminatu yanzu ‘ya'yan musulmai miliyan nawa sunansu Amina? To yanzu dangin Allah, yanzu kawai in haifi ‘ya in je kira sunan kafira? Yanzu in kuka ce, ma'ana in suka ce na Amina kafira ba, duk Aminan duniya in an yi tokarawa aka yi wa tokarar? Ba Amina aka yi wa tokara ba sai da Amina. To yanzu ma'ana duk aminonin duniyan nan fa gaba ɗaya kafira aka yi wa tokara. To yanzu mu dawo cikin hayyacinmu, tun da muka aka haife mu a cikin musulmai, kuka kai ko a kafirai baka taba jin sunan Fir'auna ba. Ko ba haka ba? Ba ga babbansa ba Abu Lahab, wane musulmi ne ya taba kiransa ɗansa Abu Lahab? Amma yau a cikin musulmai Abdullahi, sunan Abdullahi da niyan sunan baban manzon Allah miliyan nawa ne? Ba adadi. To ya musulmi zai sa sunan kafiri? Saboda haka tun da muke a musulunci, tun da muke a kasan nan, ba mu taba jin kalmar cewa iyayen annabi suna wuta ba sai da wayannan sinannu suka bayyana. Ba mu taba ji ba wallahi. Saboda haka zuciyarmu a wanke, kowa in ya ji Amina to ya san jatumar manzon Allah ne. Saboda haka ma mu irin Maiduguri in ka je madama Amina, Fadima, sunayenmu ya kare. To haka Fulani. Kamar zancen ko? To amma mutum ya zo ya ce maka wai Amina ‘yar wuta, to duk sunan matayenmu da ‘ya'yayenmu, uwayenmu fa ma'ana kafura muka sa tokara. To saboda haka ‘yan uwa, wallahi tallahi, Malam Suleiman, Allah ya sa mun zo zamanin da duk karyan da suka yi sai mun fasata, sai mun nuna duniya karyansu. Yanzu billahi zilal a wasunsu sun shiga uku da sun sani da ba su sabari wannan kalman ba. An fahimci zancen ko? Saboda me?
Su ma sun dawo daga rakiyar.
Su ma kuma sun dawo daga wayannan rakiyar sinannu. Yanzu ka dubi ba wannan dattijon fa, Dr. Biuke, ya ce mas'alar ka ce iyayen manzan Allah suna wuta kamar mas'ala ne ka ce Allah yana kan al'arshi. Da aka yi wa Imam Malik tambaya cewa akan istiwa'i, ya ce al'istiwa'u ma'alum wal kaifu majhul wasu su'alu anhu bid'atun, ya ce azunnuka rajulu su'i akhrijuhu anni. Ya ce al'istiwa'u wani abu ne sananne, daidaituwa. Wal kaifu ta yaya ya daidaita majhul, duk duniya ba wanda ya sani. Wa su'alu an ba a yi wannan tambayan ba, wani sinan ne ya ce maka istiwa'i Allah yana zaune a kan arshi. Imam Malik ya ce kai dina, ya ce mutumin banza ne, sinan ne la'anne ne, a cire ka amfana na.
To shi ima abin nan Dr. Biuke ya ce haka tambayar iyayen manzon Allah. Shi abin nan Kasim Hotoro ya ce wannan maganan fa ta iyayen manzon Allah suna wuta a zamanin manzon Allah ba a taba saninsa ba. Sahabbai ba su taba saninsa ba. Tabi'ina ba su taba yi magana a kai ba. Tabi'ina ba wanda ya taba magana cewa iyayen Annabi Muhammad suna wuta. Karni na farko, karni na biyu, karni na uku, ba wanda ya taba magana akan iyayen manzon Allah. Sai Ibnu Taymiyya si ya kawo wannan sinannen fahimta. Yanzu da Allah sai mu karɓa. Waye yake faɗa maganar nan? Kasim Hotoro dan Gashuwa, wanda na yafe masa. Ka bayan zancen ko? Ya ce to saboda haka babu nassi karara da ya nuna a cikin Alkur'ani cewa iyayen manzon Allah suna wuta. Wannan hadisin kuma ba za a karɓe ta ba ka ce wai inna abi wa abaka finnar, saboda abi a larabci ko kaka na dubu ne ma yana karɓan abi. Ka gane ko? Babbanka yana karɓan abi, kanin babanka yana karɓan abi. Ka gane ko? Mata abuduna min ba'di qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima ko wa Isma'ila wa Ishaq. Duk yayi musu kuɗin goro ya ce baba ne. Wani makaka ne a cikin. An bayan zancen ko? To kaka ma yana amsa sunan baba ba a larabci, kuma a haka yake tun fil azal. Qur'ani kuma ya tabbatar. To yanzu in kai masoyin manzon Allah ne, sai Allah ya ce, sai a ce ma hadisin ya inganta, ce manzon Allah ya ce inna abi wa abaka, Abu Lahab ne. Baka zauna lafiya ba? Allah zai tambaye ka. Abu Lahab Allah bai tabbatar mana shi dan wuta ba. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayisla naran zata lahab. Karatu a fili, amma kuna nuna kiyayyanku a fili akan Annabi Muhammadu, kuma ku ce mun ki mu saurara muku. Wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal bagda ila yawmil qiyamati. Bilal yazi ba ku saurara wa janibin manzon Allah ba, mu kuma ba za mu saurara muku ba. Sinuwa ne tsakaninmu da ku. Ana Yusuf, ya duniya za ta zauna lafiya? Yaya Boko Haram ba zai bayyana ba? Yaya 'yan ta'adda ba za su addabe mu ba? Yaya bala'i sadar mai ba zai shi ba? Yaya bala'in sadar abinci ba zai shafe mu ba? Wani sinanne ya fito ya ce iyayen manzon Allah, kai takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa tahirul jibalu haddan. Saboda me? An da aulin rahmani waladan. Wannan magana ai ta kai girman ta kace kamar kace Allah yana da ɗa. Wannan fa ya ce takadu samawatu yatafattarna, kai ya kusa sama ya fado. Ka gane ko? Kasa ta kekkece, duwatsu su zama gari. Allah me ya faru haka? Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqul ardu wa tahirul jibalu. Saboda me? An da aulin rahmani walada. Saboda an ce Allah yana da ɗa. To saboda haka ashe wata kalman in an faɗa, to bala'in da zai sauko duniya ya wuce duk yadda kake tunani. Duk mutumin da ya ce iyayen manzo Allah ba cin mutuncin da aka yi wa annabi irin wannan a duniya. Tunda sahabbai ba su taba faɗa ba, tabi'ina ba su taba faɗa ba, tabi'ina ba su taba faɗa ba. Wani sinanne yau ya fito ya ce ya ɗauko hadisi, hadisul ahad, ya kafa hujja akan wannan abu. In banda sinanuwa za su yi wannan abu. Sallu ala nabiyil karim.
La ilaha illallah, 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 la ilaha.